أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تهزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبي أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الكافل الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. To shine ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walamma rusuluna, sadda manzannin mu an cewa ja'at ta zo. Wannan an ita ce wato tana da ma'anar ƙaulu amma wato duna lafzihi, ita ce mufassara. Luɗan wato Luɗu sai abihim sai bakanta ciki bihim da zuwan da suka yi wuri ne. Hazina annabi Nuhu ya yi bakin ciki bisa bihim saboda dalilinsu. Wala qazar'an Annabi Ludu ya kuntata zuciya bihim wato ya ka dalilin zuwansu. To abin da yasa ya kuntata ka bai fahimci mala'iku ba ne. Ya ga mutane waɗanda suka zo sun zo cikin kamala da suturu cikin kammalallu ga kuma siffa ta zati wanda yake aka misali suna cikin wadata ta kowane wadata, suna cikin wadata sanin Allah ko suna cikin wadata irin wannan na duniya. Sai tabbatar da irin waɗannan mutane in mutane sun gani irin su suke buƙata. Shine sa sai ya zan saboda bai fahimci mala'iku ba ne, sai waccan siffar iyaka ta ja shi. To Allahu tabaraka wa ta'ala shi ya zan ya tajalli kaifa sha. Allah ya zan yana yin tajalli wato iyaka duk yadda ya so. Yadda Allah ya so tajallin abu haka yake bayyanar da shi kuma haka zai gudanar da shi. Wannan kuma tajallin haka zai gudana, ba wanda ya isa ya ce aka ya hana wannan abin. Shi wato annabi Nuhu. To kaifa sha'a at-tajalli, shi dai tajallin Allah wahidun la ta'addadu wala takassaru, sai dai mafitar shi wato iyaka shi ne ya ta'addudi ba shi da iyaka.
Kamar yadda ka san a ce turken wuta ta kowace ƙasa, can daga turken wutar wuri guda ne. Amma daga inda za a sako wutar, to a sababu inda wutar za ta bayyana sun zan yawa ke gare su. To haka tajallan Allah can asalin shi guda ne. Sai dai in tajallan Allah ya ɓallo shi, da ya ɓallo shi sai ka ganin kiɗi ya bayyana, nan kashin mutane ya bayyana, nan sai sallah ta bayyana, nan kaza sai bayyana, nan kaza sai bayyana. To shine nan ya kai shau yake son ya kai a fahimta. Ashe idan wato ya kame ka fahimci Allah, ka gane Allah, ka san Allah, sai zan ba wani abin zargi gare ka, kuma sannan ba abin yabo gare ka. Domin ma inda kake kallo, abin da kake kallo guda ne. Kai ka san wato ya ka alal misali duk wani abu da zaka ɗauka ka ce shi ne, kai ka san ƙarya kake. Walakin nahu daga dai yadda shi lamarin da sha'ani yake. Bushira, albishir ja'a ya zo li Ibrahim ga Ibrahim. Ka ga nan wurin shi Ibrahim, mala'iku ne duk gaba ɗaya suka zo, amma nan albishir sai ya zo ma Ibrahim. Wa huzunan lillu wato lilluwaɗi ko lulluɗi. Shi kau nan baƙin ciki sai ya zo mu Luɗu. Wa huzunan nan ko baƙin ciki sai ya zo luluɗi ga Luɗu. Amma can tajallin guda ne, kaga nan wurin albishir ya bayyana, nan kuma ya kame baƙin ciki shi ya bayyana. Al mala'ikatu mala'iku nazalu bi Ibrahim, sun sauka ga Ibrahim. Fatahu al-bushra. Daga nan da saukar su al-bushra, albishir fatahu sai ya zo ma Annabi Ibrahim. Walamma atawa yayin da suka zo luluɗi ga Luɗu, su shi kau sai abihu, sai bakanta ciki da su. Kaga nan can nan tajalli ya bayyana gare shi, tajallin farin ciki don albishir ne. Nan ko tajalli sai zo gare shi bakin ciki ne. Amma can tajallin alhali da Allah ya su guda ne. Mahitar su dai inda suke bayyana, suke bayyana daban-daban. Ashe ma ga nan ya zo, wato muna tauhar da kanmu. Wa mazharu tajalli, inda tajalli ke bayyana wahid. Can inda zai fara hitowa sai dai inda zai bayyana sai karkata. Haza at-tajalli lahu al-jamalu. Wannan tajalli wato aka lalle jamala tana gare shi. Ba wai a ce na wajen Annabi Ibrahim ba. Wannan tajalli dai wani nau'in tajalli jamala ce ne inda za ta bayyana. Wa haza shi ko wannan tajalli lahul jalal. Shi ko wannan tajalli inda zai bayyana sai ka jalala ce za ta bayyana. To haka iyaka tajallin shi. Dan haka kake ji wani mai littafi yana cewa hukumu sarra'u wallan ra'u. Ga wanda ta iyaka shi bai san wannan bai, amma dai ya san haka dai iyaka hukuncin Allah iyaka ke, wani bai kai fada cikin daɗi, wani bai kai fada cikin mi. Amma bai gano wato iyaka can tajallin mi. Na kawo da gani ko? Atawali Ibrahima, su waɗannan mala'iku sun zo ga Annabi Ibrahim. Fastabshara, sai farin ciki bihim wato da zuwansu. Ya ta murna, don saboda dalilin abin da suka zo da shi. Watawa sun zo liludi, fahazuna bihim, shi ko sai baƙin ciki bihim da su. Shi ko baƙin cikin da su, ba a cewa nan sa'a zanna. Saboda nan wurin ba shi yake ce musu zanni ba. Fahimtar su ne bai yi ba, bai san mala'iku wani da ya san mala'iku ne. To ya san sai tunaninsa sai canza. Tabbas wannan iyaka akwai wani lamari daga Allah wanda ya sa suka zo. Sai ta farin ciki da zuwan su, sai ya saurari mi zuwan da suka yi, da mi suka zo. To wannan sai ya zaci a ɗan ‘yan adam ne irin yadda suke. Irin siffa ta kamala da ya gane su wadda ta tara da zahirinsu da baɗininsu da siffa ta kamala ta duniya da siffa ta kamala ta lahira, shi ya ji tsoro. Sai wannan siffa ta zo gare. To shi ne sa sai Allah ya ce, walamma rusuluna sadda manzanninmu an cewa ja ta zo luɗan, ta zo ma Luɗu sai abihu. Sai bakin ciki wato da zuwansu. Ma'ana wai bisa bihim. Wala qadar an sai kunta ta zuciya bihun da zuwansu. Wa qalu, sai su waɗannan manzannin suka ce wato ya ka lamma ra'awo alamatul wato ya ka fala'i Da suka ga wato alamar firgita daga annabi wato Nuhu, su ga alamar natsuwa ba da kuma gomi, sai ai wato suka ce mishi la takaf, kakka ji tsoro wato liqaumika alaina, ga mutanenka kakka ji tsoron su alaina, wai bisa gare mu kace za su iya cutar da mu. Mu nan wato ya ka misali ba ɗayan adam ba ne da kake ganin mu. Wala tahzan ala shay'in min al-ashya, kakka ji tsoro akan wani abu guda daga cikin abubuwa ta wata siffa wadda ba mai kyau ba, ko a ce wai za ta samu iyaka gare mu saboda wadannan, kakka ji bakin ciki aka haka. Sannan in na muna juka kuma lallai mu wato masu tsirar da kai ne mimma yasibul qawma wato min al'azabi, ga duk abin da ke samu wato ya kame mutane na azaba, mu za mu tsirar da kai ga wannan abin. Kaga wannan wato ya kai sanadil majazi ne ba haƙiƙi ba. Wannan yana hallanta wa halaka, kuma lalle za mu wato ya ka tsirar da wato ya ka iyalanka, za mu tsirar da wato mutanenka duk gaba ɗaya, a taba uka mabiyanka za mu tsirar da su gaba ɗaya. Amma in lamar atak, sai dai matarka ita kawai lallai kanan minar gabirin, ta zamo daga cikin wato abin wanzantarwa daga azaba, don ita bata bi ka ba. To ka diba ya ka ga mutum kana iya nan akwai aya tambaya ce mata wadda ake gani ta wani gefe ta yi ɗa kusanci, ta wani gefe ta yi wato uwaye kusanci. Ya za a zo a ce matan mutum ko wai ta zan daga cikin wanzuwa daga cikin azaba, mata habba annabi, saboda bata yadda da sirrin da yake ɗauke da shi ba, sannan kuma bata bi shi ba. Wato ya kai almisali ga zahirin wato al'amari bata bi shi ba, kuma gaba ɗayan al'amari bata bi shi ba. Amma kadiba saboda kudura azaliya ta gudana zaman su ya ka tare ya zaga aure ta bai san halin da take ciki ba, amma duk izayar ta sai daure da ita yi haƙuri. Ashe wannan yana iya nuna mana ko da yake iyaka ana iya samun bambancin shari'a, ce shari'a shi daban da tamu. In Allah wato ya kai baka mace wadda ta zama muguwa, sai kai haƙuri. Tunda wato ya kai me kudurar Allah ta me ta riga ya iyaka to azaliya. Haƙurin da za ka yi kuma kakka cuta mata ko ɗai da al'amari guda daga cikin al'amura masu cutarwa. Ka tsare mata duk haƙoƙanta, ka saka ma iyaka Allah lamarin. Sirrin da Allah ya sa ya haɗa ka da ita, sai ka yi guri can cikin zuciyarka, Allah, sirrin da ya sa ka haɗa ni da wannan mata, ka san irin yadda take. To na yi haƙuri don ka yi aka, kuma ina ƙaunar ka zubar da ni da sirrin da ke cikinta. Ai bayan Allah kaga haka suke, sai kaga Allah ya haɗa su da muguwan mata, amma baka ganin sun firgita sun fitar da ita. Inna munzilun ala ahli hadhihi alqarya rijzan, suka faɗa mashi, suna ba shi labarin suke faɗin wannan magana. Mu masu saukar da alloba ne akan mutanen wannan alƙarya, wannan alƙarya da ka gare ta, shine azaban ya ce azaba. Za mu sauko musu da wannan to alloba min sama, daga sama. Kuma lalle za mu sauka musu bima kanu yafsukun, dun dalilin abin da ya sa su, abin da suka zama suna hicce ma da'a. Ma'ana yakruduna an da'a, suna fita wato an da'ati, ko an da'atin Nuhu, wato ya ka Lutu, suna fita ga da'an Lutu. Fi ma amaruhum, a cikin duk abin da ya hore su, wato suna fita ga wannan da'a. Wa fi ma nahahu am, a cikin duk abin da ya hane su ya ka daga wannan, suna fita ga wannan. To dalilin haka za mu yi. To wannan abin ya sauka ga kowa, gakka zo ka ce ya ka Allah misali, wai ka ce tarihi kake ji. Kai sai ka diba, kai ba a sauko ma da naka annabin ba. Sai ka diba shi ko wanda Allah ke aikowa yana aikowa ne ya kame. Ina misali akwai wato ya kame ba annabi, akwai waliyin zamani. Sai ka diba ya misali, in kana daga cikin gehen da'irar baka san kowa ba sai dai annabinka na zamani, to sai ka diba yadda ka gani ka bi shi to sawu da kawa fi ma amara wa fi ma wato naha wa fi ma da'a, ka bi shi haka nan. In Allah ya baka arziki har guda biyu, ka ga ba annabin wato kuma sannan sai Allah ya haɗa ka da hamilu sir. Sai ka diba iyaka misali a cikin dukkan wato ya kama mamuratihi wa jami'i manhiyatihi, ka ɗabbaka rayuwarka akan haka ko ya ka baka ɗabbaka rayuwarka ba. Ka sani fa gakka zo ka wato tafka hasarar rayuwa Kamar irin waɗancan yadda suka tafka iyaka asarar rayuwa. Wato masalan, ba wai ka ce iyaka kai tarihi ɗaya kake ji ba. Wala qad tarakna ayatan, haƙiƙan in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu mun bar alama minha, wato da gare su, su waɗannan wato kafiran. Ayan nan bayyinatan wadda ta ya ka bayyananna ƙiri-ƙiri ana ganin ta. Zahiratan fi asar kharabiha, wadda ta zama bayyaniya a cikin gurbi ko ko sawu ko ko alamar wato roshewarta. Ai su mutanen Makka suna, in suka diba suna gani, sun ga mutanen Yaman, wato Adawa da Samudawa, suna wucewa Yaman, suna ce wucewa Sham, sun ga kuhaifansu wato inda aka halakar da su. Ma'a baqa'il asar wato ya kami halakihim, tare da wanzuwa kuhan halakar da su. Duk wurin yayi baki, wurin wari yake ta yi, da ka ta zazo ma wurin tun daga nesa sai mutum ya kasa ya daɗa hanci. Ba a ƙara magana sai an yi nisa kuma an wuce wurin. To su mutanen Makka suna gani. Amma sai Allah ya ce liqaumin ya'qilun. Ga wasu nau'in mutane waɗanda suke hankalta, waɗanda to ya kame suke hankalto a sha. Fa innahu, sanadai shi hankali, allazi wato ya ka ya'tabiru bihil insan, shine wannan wanda shi ɗan adam yake lura da to ya ka da hankali. Shi hankali shine abin da ɗan adam yake lura wato ya ka da shi, ya kiyaye kan shi ga faɗa ma halaka. In ya kama hanyar halaka, ya sako hanyar halaka ya koma ga hanyar tsira, wato ya ka da hankali. Wayar dole insan, mutum wato ya kai zan ya tsawatu amman bihi da hankalin nan wato ya kame anil azab, gaban azaba. Da hankali yake yau ya kawo wannan abu. Sannan kuma shi mutum wa bihi da shi ne ya ridu an wuqu'il khadari, yake tsawatuwa, sannan kuma ya haɗu wato ya kaga auka ma dukkan haɗarin abu wato ya ka abin tsoro. Shi yasa Allah ya ce ya kaga amma ga mutane waɗanda ke hankalta abu. Waɗanda ba su hankalta abu saboda rashin hankali, duk abu mai halakawa sai kaga ana ta faɗa mai. Duk abu mai halakawa har ya bayar da su ƙarshen su ya kasu halaka. Ka diba inda wato ya kai shi hankali, inda za ka gane martaba tai, inda za ka gane lalle abu ne babba. Idan Allah ya baka hankalin nan, to abin da za ka aiwatar da hankalin nan, sai ka lura da hankalin nan, ka duk hana kanka da hankalin nan ga duk abin da zai jawo ma wata wato ya kawo masiba nan duniya, da duk abin da zai jawo ma wata masiba daga nan lahira. Yanzu ba ka gani, sai in kana da hankali za a samu wato mamuratu shar'i za su sauka bisa gare ka. In baka da hankali, dukkan wato ya kame ahkamu shar'i ba lazimi ne ba gare ka. Za ka ce, a to in an ce haka duk ahkamun shar'i gaira lazimin indi la adam da akal, saboda rashin iyaka hankali, me yasa ake cewa wanda bai da hankali yana yin zakka? To shi ahkamu na shari'a sun kasu wato iyaka gida biyu. Akwai hidabut takalifi, akwai hidabul wur'i. To hukuncin zakka sai ya hito a cikin wato iyaka hidabul wur'i, sai bai hito ba a cikin hidabut takalif. Da hukuncin zakka ya hito a cikin hidabut takalifi, tabbas da ya ƙaramin yaro ba zakka ga dukiya ce, da mahaukaci babu zakka ga dukiya ce. Domin da ya zan ka rasa hankali, dukkan wato ya kame takalifatu an ɗauke shi bisa gare ka. Sai dai duk tare da haka, idan mutum ya zan bai da hankali, Allah bai cire mai shawa ba. Kowace irin hauka ne yana iya zuwa yi zina, amma in ya zina, ku masu shi Allah zai kama ku da laifi, saboda ba ku ɗauki matakin da za ku hana shi wannan abu ba. Shi yasa duk wanda ke da mahaukaci ya bar shi haka nan, wato ya ka misali, har ya je ya tafka ɓanna, duk ɓannar da ya tafka ku za ku biya, ku ahali ne. Dalilin yasa ku waliyan mahaukaci za ku aurar da shi In kuka aurar da shi, an kallafa muku ku kiyaye mata guda ta isai? In wace guda bata ishe shi ba, sai ku diba ku gani mace biyu ta ishe shi. In ma biyu bata ishe shi ba, sai ku diba mace uku ta isai. In ma uku ta isai ba, sai kun kai huɗu. To hikimar da za a kai huɗu shi ko sai an samu mace guda wadda yake buƙatar da duk ta zarce uku ɗin nan, har ta zarce ta kai sha'awar mace 10. To wani lokaci za a samu wato aka lallai wato aka za su ishe shi. Aka kallafa muku ku ɗauka aiki don wajibi ne a yi rabon kwana. Kai waliyi ne, kai za ka tsare duk kullum, sai ka ɗauke shi kai shi wannan ɗaki, kullum ka ɗauke shi kai shi wannan ɗaki. In lokacin aikin wannan ya ƙare, sai ka ɗauke shi ka ja shi kai shi wannan ɗaki. Saboda ba a cire mai shawa ba, ka ga nan wurin an ba shi hukunci kamar hukunci na me. Amma in ba haka nan duk cikin ahkamu gaba ɗaya wato ya kare shari'a ba su lizumce shi ba. Saboda me? Haka nan kuma duk kuma wato ya kame irin ahkamu irin na lahira wato ba su lizumce shi ba. Sai dai Allah saboda ya cire mai wannan hankalin, shi ya san irin hikimar da ya sa ya cire mai irin sakamakon wato ya da zai mai, irin nau'in wato ya ka sakamakon wanda zai mai. Amma duk abubuwan da ya yi wanda yake ya kawo ranar lahira zai karya daraja ta, zai kaskanta daraja ta, ko ya aikata shi babu. Ranar lahira wannan iyaka abin bai karya daraja ta. A ce kamar ya zo ya yi sata, in ya yi sata, wanda ya sata, ai kaga mutum wanda ya sata ranar lahira aibin na kama shi. Kamar a ce ya kashe wani, kaga wanda ya kashe wani aka je ranar lahira aibin kashe wani yana kama shi. Sai ya je ya zina, kaga in ya zina, kaga aibin zina yana lahira na kama shi. To shi ma ci duk wannan ba su kama shi. Duk dai wato ya kame saboda me? Saboda rashin hankali. Shi yasa ya ka Allah ce amma ga mutane masu hankali, to akwai masu hankalin waɗanda yake ya ka ba masu hankali ba ne. Ba irin waccan hauka ake nihi ba na Allah da yake ne. Mai hankali kake, duk abu wanda zai baka ruwa ka san shi, amma saboda makancewa wato aka gani da kuma irin haukan wata nau'in hauka da take sai ta waɗa ma iyaka masu halakar da kai. To irin wannan iyaka shine Allah ke magana a nan.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
To wa rasalna Musa Allah mun aika Shu'aiban annabi Shu'aibu ila Madayana zuwa ga birnin Madayana. To shi ko Shu'aibu aka kuma dan uwansu ne. Don yana daga cikin jinsinsu ɗan uwansu wato ya kare jini. Yana uban shi shi ake ce ma Yabru. Salihi ne. Saboda salahu uba ne, kuma uba ne yana da garken tumakai masu yawa. Sai zan ya ba da ana mai kiwon tumakin nan. Ya zan in ba bautar Allah ba ba abin da to ya kame yi sani. Amma dukkan wato ya ka larura ta ya ka irin ta gida yana yi gaihin tumakin nan, ko da yawa fati bai baɗa ba sai Shu'aibu. Sai Shu'aibu ya kai gaji wannan abin shi ma sai ya hau wannan matakin. Ma'ana domin duk in ka ga ɗa ana cewa al'ibnu sirru abi. Duk abin da ka ga wato ya ka ɗa yana gudanar wato haka uban shi haka uwan shi suke. To shine Allah ya ce mun aiko su. Shi Shu'aibu. Ina kawo da gani ba. Madayana ismu qaryatin, shi Madayana sunan alƙarya ce. Sumiyat wannan binnin an ambace sa bismi bani ha da sunan magininta wanda ya gina ta. Wanda ya gina ta shi ma ana ce mai Madayana Ibnu Ibrahim. Ɗan annabi Ibrahim ne. Ibrahim, annabi Ibrahim lahu arba'atu auladin. Ɗiya guda huɗu sun tabbata ga annabi Ibrahim, dukkan su zuku maza ne. Isma'ilu shi a farkon ɗa ne, wato annabi Isma'ila.
Min jariyatihi, ya same shi daga kuyangar shi, shi Annabi Ibrahim, Hajaru, Hajaru. Wa Ishaqu, kai Ishaq wato ya ka shine mai bima, wato ya kai Isma'ila. Shi ma ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Shi ko ya same min zaujatihi, daga matar shi alhurratu, wadda take diya ita ba bai sadaka bace, Saratu. Kaga wannan shari'a har shari'ar mu ba ɗauke ta ba. Daga shari'a, tun daga shari'ar Annabi Ibrahim. Dun ka haihi ɗa amman da sadaka ɗinka, ɗan nan na sa wato na kuyangarka daidai yake ya da ɗanka wanda ka haifa da diyar, wato wanda ka aura. To har mu ma nan wato ya ka shari'ar daidai ne. Don kana da sadaka ka haihu da ita, ɗan nan nata daidai yake da wato ɗiyanka waɗannan wanda ka aura na mata, babu bambanci. Wa Madayyana min zaujatin ukura, shi ko Madayyana ɗa ne na Annabi Ibrahim, amma dai wato ya ka lalle daga matar shi wata ta daban. Wa Mada'ina, haka nan Mada'ina ɗa ne na Annabi Ibrahim, shi ma an same shi amma daga matar shi ta daban, ba ɗayan kuyangi ba ne. To faƙala shi ne ce, ya ƙaumi, ya ku mutane. Ko a nan wurin ya ka misali a ce ya share wato ya ka ya rabawa yana nufin ya ƙaumi, ya ku mutane na, domin wato ya ka yana daga cikin jinsinsu kuma ɗan uwansu ne. Yi ibudullaha. To a lura da kyau, in aka zo ga Ƙur'ani, lafazin Ƙur'ani, gar a sake a watsi da ya kame ubudiya. Domin duk inda lafazin Ƙur'ani ya zo, za ka ga Allah yana gabatar da ubudiya a kan wato rububiya ko a kan uluhiya. Nan da ya ce ubudu, wato ya ka hukuncin ubudiya ne. Nan kawai da ya ce la, hukuncin ya ka uluhiya ne ko rububiya. To ɗan adam wato ya ka alaka akan hukunci guda biyu Allah ya halicce shi, ya lura da ubudiya ta, ya lura da uluhiya ta. Ma'ana ya lura da, ka lura da ubudiya ka, ka lura da halara. To shine yake cewa warju al-yawm al-akhirah, ku tsoraci al-yawm, yini, al-akhirah, to ya kana ƙarshe. Shi Annabi Shu'aibu yake ce mutanen shi haka. Wa ma sai ka ufi, da abin da sannu wanda zai auku fihi a cikin wannan me min fununul ahwal, wato shine na fannona fannona na ahwal, haluluka daban-daban daban, wal ahwalu, da tsorace tsorace. Yana to ya kai kiran mutane, yana ja su kunne, yana cewa lura da waɗannan. Yana cewa wa amalu al-yawma, ku yi aiki nan duniya. In an ce al-yawma za yini ne, wato zarafi ne, shi ko zarafin faɗi ke gare shi. Kamar yadda ake cewa yawmul hasad, daga shuka ta yi tumu tun wannan lokaci, wato zakka ta wajaba ga mutum. Amma sai aka ce zai hidda zakka yawmul hasad, saboda yau ɗin nan wato zarafi ne mai faɗi. Ana cewa al-yawm ga wannan zamani, zamanin wannan zamanin, hukunci kaza, hukunci kaza ya keɓanta ga wannan zamani, amma bai keɓanci wani zamani ba. In wani zamani ne wannan hukunci bai hallanta a yi shi ba, saboda canza mutane da canza haluluka. To ana cewa kuma al-yawma ga nan duniya. To in aka ce al-yawma a nan duniya, zarafi ne wanda yake zamani ne na kowane lokaci, ba da zai hidaka. Sai ce waf'alu al-yawma, ku yi aiki wato aka ga nan, wato aka min ga nan duniya. Min a'malil khairati, wato iyaka shine duk na ayyuka iyaka alkhairai. Min a'malil da'ati shine ayyuka na da'o'i. Ma tanfi'una wato bihi wato fil aqiba, abin da za ku amfana da shi a cikin ƙarshen ku. Abinda yake kiran su iyaka kenan. To saboda lafazin Qur'ani da lafazin Qur'ani mutliqiyyan lafazi ne, kakka zo ka ce a'a, wai wannan iyaka Annabi Shu'aibu yana kiran mutanen shi ne kenan, ka ce kai ba za ka abin nan ba, ka ce ba za ka yi wajen tsoron Allah ba. Kuma sannan wato ya ka misali bai ma sai ka ofi, saboda wato ya ka da abin da sannu zai ɗauku wato ya ka ga wannan yinin, ka ce ba za ka bi tsoron Allah ba, ko ka ce ba za ka yi aiki ba a yau a nan duniya.
Wato min a'malil khairat, daga cikin ayyukan alkhairai, wa da'ati, da aikin da'o, aka ce wato ya ka kai ba za ka yi ba. Ma tantafi'u, abinda kake bi amfanin shi wato ya kame fil aqiba ko fil uquba. Wa tu'minuna bihi min azabillah, ku amince wato ya ka bihi, saboda wannan aikin da kuka za ku amince ya kame amma daga azabar Allah. Yana kiran su yana faɗa musu haka. To shine shauyi ya ce mana sai ya kawo ma warju shuhu shi Allah ku tsorace shi. Huwa yawmal qiyama, wannan yinin da shi Allah yake ishara da shi shine iyakar ranar tashin kiyama. Yana cewa hey, wala ta'assau, ku zo ku yi ɓanna fil ardi, a cikin wato nan ƙasar duniyar nan, bi na ƙasar mikiyali, wato aka da tattawaye iyaka tiyoyi, walwazan, da kuma to sikeli daban-daban da litoci. In za ku saida wa mutane abu, kuna wajen awo kuna tauye masu wato iyaka abunsu wajen awo, kuna mugun awo kamar irin na dukkan da'ami, shinkafa ce, dawa ce, gero ne, ko menene. Yana magana iyaka akan haka. Walwazan da duk abin da ake auna shi kilo kilo, kamar irin fata, auduga, duk dai ga sunan barkatai, ko suturu ne da komi da komi. Ku ji tsoron Allah ta iyaka daga tauye iyaka wani sikeli, ko lita lita, ku zo kuna iyaka tauye ko da sakan sakan ne. Ku ji tsoron Allah radda Allah zai kama ku wato me wannan ne. Yace hala kaunukum mufsidin, halan kashe ku kuma kuna masu ganganta ɓannan. To shurara kaga ya kawo cewa yayi kuna masu ganganta ɓannan, banda ɓanna wanda yake ya ka alal misali ɓanna ce, amma kai baka santa ba, tana zo ma da sauƙi. Amma yadda za ta zo ma da sauƙi, idan baka nuhi aikata ɓannan baka nuhi aikata alheri, daga nan sai ka zo kai ɓanna a cikin aikin alheri, to yana zo ma da sauƙi. Sai ce ɓannar kuna ganganta ɓanna shine za ku ji tsoron Allah. Domin abin da kaji yasa ya ce aka haka ne ya kawo shi kuna gangantawa, ba kowane irin aiki ba ne na ɓanna yake zama ɓanna. Ga fa aiki ne na ɓanna, amma ba kowane irin aiki ba ne yake wato na ɓanna yake zama ɓanna. To ya kowane irin aiki na ɓanna bai zama na ɓanna ba, ya zama wannan abu zai zama ka muƙabalata azzalimi al-mu'tadi bi fi'lihi, kaman ka tunkari azzalimin mutum wanda yake shishigi da irin aikin da yake yi iyaka, to wannan kai ba shishigi ba ne gare ka. Kamar irin yadda mutane yake kashe mutane da makami cikin dare, in suka je da niyyar su yi musu sata, in sun gane su sai sun kashe su, sannan kuma su kwashe abin da me. To kaga wannan kai ma sai ka tunkare shi da irin abin me, kamar irin yanzu wato ya ka kuka ta wuta wuta, baka da wata hanyar da za ka hita, wato ya ka ko dai ka su ƙare ta gudu ko ya ka kashe shi, amma ba haka ne ba sai kashe ka shi. To wannan ai kaga sai ka kashe shi, shin ba ku tunkari azzalimi ba da irin aiki ne? To shi ne sa kai je hala kaunukum mufsidina, kuna masu gangantawa. Banda inda wato ya ka alal misali ka zo kai aiki azzalimi, amma fa da niyyar ya ka hidda kanka. Kamar yanzu ya ka alal misali irin waɗannan wato ya ka masu fashi da makami cikin daji, ko da wato ya kami ya zo ya tare ka da niyyar kashe ka, halbi yake kana kutun kana abin nan, ka samu nasara ka buge shi, sai ka anshe mai makamin, ka san baka da mahita ga wasu can, sai dai ka kashe shi, sai ka kashe shi. Shin wannan kashin da kai ya ka alal misali kai ka ga ba mufsidi ne ba ne, har kaunin ba kuna ganganta ba, kai na fita rai ne kake yi saboda babu wata mahita sai haka. To shine sa ka je ce hala kaunukum mufsidi, kuna masu gangantawa, ganganci. An hitar da wato aiki irin na shishigi, amma ba ne ba wato ya kana ganganci ba. Mutum ne ya zan alal misali don yana da dukiya sai ya rena ka, rena shi. Mutum ne don yana da ilimi sai ya zo ya rena ka, rena shi. Mutum ne ya da'awar wato ya shi arifi ne, wai daga nan sai ya rena ka, rena shi. Duk irin martaban ne, in ma sarki ne ya ɗauke ka wato ya ka kashi, ɗauka shi wato ya ka wato ya yi kashi ƙasƙanci. Hadisi na annabi tin alattuya Inna tiha ala tiha sadaqatu. Yi girman kai ga dukkan masu girman kai. Girman kai ga mai girman kai wannan iyaka sadaka ce. Kakka bari wai mutum ya ka alal misali kaskantacce wulaƙantacce wai zo ya ce iyaka zai mi zai girma. Kowane irin mutum ne masana. To saboda haka a lura da hukunci da ibada muhalli ke gare ta. To shine ya ce amma yana mai gangantawa. Da gangan kai kanka ka fara wato rena mutum ya ka, to alal misali kai ne maɓannaci. Komin makamin kai aka misali wai kana ji da ilimi ne ko kana ji wato ya ka da sarauta ne ko kana ji da kuɗi ne ko ka fara wato ya kare mutane, to kai azzalumi ne. To shine irin wannan nan Allah ke magana. To yana faɗa masa haka shi annabi mi annabi wa Annabi Shu'aibu. Fa kazzabuhu, sai suka kareta suka ce kai wannan duk shirye-shirye ne Shu'aibu. Sai yanzu nan da muke ganin ka ashe ka jahilci sunan mu. Yanzu na wurin da ka je ka dan ka je wato ya ka can wurin ka dan sake wani wuri nan wai ka zo ka ce ya ka kai bai Allah kake, ashe girma kake so. Na san kila ka yi ƙoƙarin da za ka zo ka haye girman iyaka ya gagare ka, sai ka zo ka hito da wannan iyaka dubara. Wannan dubarar da ka hito da ita daga nan sai mu ce lallai ba zo ne, sai mu tashi iyaka duk mu bi ka. To in muka bi ka kaga shikenan ka dai ka haye girma ba wahala. To wannan mu bai duk wannan shirye-shirye ne aka karya ne ba gaskiya ba ne. Suna gani baka yi an san wato iyaka mulki da siyasa, baka yi an san mulki da juyin mulki. Ka zo ka ƙirƙiro iyaka wannan abu da mun bi mun yarda shi ke dai aka ba ai shi ke mun koma talakawa, tunda kowa ya koma ƙarƙashin ka. Arrajafatu daga nan raurawa fa aka zatu mu sai ta damƙe su ta riƙe su azzulzulatu ash-shadida. Fa azbahu sai suka waya gari ga hala kaunahum jasimin suna durƙushe fi darihim a cikin gidajen su. Bariki na auren rakabi hala kaunahum mayyitin suna matacci. To diba me jawo musu wannan iyaka abu? Ba abin da ya jawo masu iyaka wannan abu sai saboda me? Rishin wato iyaka da'a da biyayya to iyaka da sabawa ga manzanninsu.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
To shi ne Allah ya ce wa ahlakana adan. Musa Allah mun halakar da adawa. To su ka gani nan ya nuna to an shahi amili sai aka bayyano da mu'amalan. Wa samudan mun halakar da samudawa. To kar ta bayyana lakum. Wannan magana ake yi da mu. Domin ana magana ne da mutanen Makka. Makka kawai ita ce harkwatar duk duniya gabaki ɗaya. Duk yanzu mutane waɗansu mutane tsirarru sun zo sun azza hukunci wanda ba Allah azza shi ba, ka yadda da shi ka bi shi, to tare lahira ko Allah na jefa ku tare da su. Babu wani hukunci wanda ake bi in ba hukuncin Allah ba. To shine Allah yake cewa waƙar ta bayyana lakum haƙiƙan ya tsinkaya gare ku koko ya bayyana gare ku. Ihlakahum halakar da su waɗannan iyaka almazkur. Min masakinihim wato iyaka da gidajensu. Ga gidajensu ne inda suka zauna suka yi rayuwa ga duniya. Shekaru wato shekaru ɗaruruwa. Amma yanzu sai kango. An ko halaka su ne saboda mun aiko musu wanda muka aiko musu iyaka ba su bi shi ba saboda saba mana. To in dai kana da shugaba na gaskiya, ba muna nufin shugaba wanda iyaka irin na duniya ba. Na shugaba wanda ya zama mai kai ka ga Allah, wanda zai kashe maka nafsu, ya cire maka hawa, ya cire ma san duniya, ya cire ma shaidan.
Ya kai ka ga Allah shi muke magana ya kanan. To in dai ka saba mai, ƙarshen ka irin ƙarshen su. Bil hij da hijrul yamama bainal Yaman wal Hijaz, inda garuruwan su yake yana tsakanin wato Yaman, ƙasa ce wato ya da kuma Hijaz. Asar diyaruhum, ko wato gidajensu ta bayyana gare ku. To su waɗannan koyewar gidajen su mawjudatan ila yawmina haza. Shi Ibrahim ya ce ya ka abi samu ce har iya zuwa zamanin mu wannan. Yawmina ba wai yinin mu ba, zamanin mu. Saboda wato ya ka yawmu zarafi ne mai faɗi. Wazan yana rahuma shaidanu, shaidan shi ya ƙawata gare su a amalin ayyukansu min anwa'il kufur, wato ya kai shine nau'i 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 ya kai irin na kafirci. To kafircin wai ba sai ka yi shi ba, nau'in shi dukka gaba ɗaya. Aka samu nau'i guda na kafirci wanda mutum ya yi shi, babu tsira. Ko dai wato ya kai shirkul istiqlal, ko a'a shirku wato ya ka tabi'il, ko a'a shirku taqlid, ko shirku taqrib, ko shirkul asbab, ko shirkul agaran, ko shirku jaliyun, ko shirkun kafin, ko shirkun akafa. Duk wanda wato ya kai shi, in dai bai rabu da shi bai zan shi a ƙarshen shi wato na rayuwar shi. Almar'u ya mutu alama asha wa asu alama ma tafi. Wa anwa'il ma'asi, shaytan shi ya ƙawata musu nau'o'an wato ya kame sabon Allah, kuma sannan sai suka bi shi. Daga nan fasaddahum, dalilin bin da suka yi mai, sai shaytan ya hana su anas sabili, gaban hanya, sabilil haqqi, ya hana su ga hanya. Wace hanya? Hanyar gaskiya. Shi hanya nan allazi wajaba alaihim wato sulukahu, wannan da shiga shi wannan hanya ya wajaba, wajibi ne a gare shi, sai zan ba su shige shi ba. Fa halaku, sai suka halaka dalilin haka. To wannan magana wato alal misali abin da ake ce mai hankali manitta wato ya kame bisuwafu wa kanu, kuma Allah ya ce ya kawai duk tare da haka waɗannan almazkuna abin ambaton sun zamo hala kaunu mustafsirina, wato ya kam ma'abuta basira ne, mana zo basair, ma'abuta basira ne. Abin da ake cewa basira, gani na idanu, ma'ana warƙwaƙala, masu hankali ne, mutamakkini ne wato ala nazar, wanda aka ba su dama akan tsokaci dibi wanda za su gano su a cikin wato zukatansu, ba wannan wato basar ba. Wasu dalal wato ya kada kan hujja. Duk tare da haka, amma saboda bin shaidan sai suka halaka. To ji wannan haka gane Allah ya kai ya yabe su jama'a Adawa da Samudawa, duk da ya ba wato ya kada Allah, sai da Allah ce wai duk tare da haka an bin shaidan ga inda ya kai su. To a fasari fa, bin Allah kawai shine iyaka mahita. Bin shugaba na gaskiya to iyaka shine mahita. In kawai zan wato ya ka kasake wannan iyaka alal misali, to zai bayu da kai ga zuwa ga ƙarshe. Ƙarshen naka za ka je da ayyuka da abubuwa ba masu kyau ba, ka mutu da su, ka tashi da su. Wa ƙaruna, da ƙaruna. To halakan lahu ƙaruna, shi Ibrahim ya ce Allah ya halakar da ƙaruna. Wa fir'auna, Allah ya halakar da wato ya kai fir'auna qablahu, tun kahin ya halakar da ƙaruna. Ah, to ya za a yi wanda aka fara halakarwa ba a faɗe shi ba sai a faɗi me? Kuma ga Ƙur'ani baligi ne, fasihi ne. Shi sai da aka halakar da fir'auna sannan aka halakar da ƙaruna. To gashi kuma Allah ya kawo ƙaruna, sai Shehu ya ce a halakar lahu ƙaruna, sannan wa fir'auna, ya halakar da fir'auna qablahu, tun kafin ya halakar da ƙaruna. Shin wani sirri ne nan Qur'ani yake ishara zuwa gare shi, yake mana buga danja sirrin da ke cikin mu tashi mu tattake mu ƙwarƙwaro shi? An fahimce shi? To ƙaruna zina sabil, ƙaruna ma'abucin dangane ne, dangane wato maɗaukaki. Ƙaruna wato ya ka duba su ne bai aka so annabi Musa, ai dan uwan annabi Musa ne.
Dalilin yana ɗan uwan Annabi Musa ne, shi ne sa yake zuwa yana gaggawa Musa maganganu waɗanda mutane suna mamaki, amma saboda kusancin na ƴan uwantaka da komi sai je na mi. To saboda wai nasaban nan abin da Allah yake duk nasabar Ƙaruna, amma saboda ya ƙi gaskiya, saboda ya ƙi annabin Allah, ya halaka. To nan ana wato ya ka buga mu Qurayshawa, ku Qurayshawa kuna alfahari, kuma abuta nasaba ne, kuma abuta ɗaukaka ne, kuma abuta daraja ne. Allah yana ishara ga nuna nasaba ba ta amfani, don kana ɗan mai daraja, wallahi ya kama magana guda ka bi Allah. Shi na sa ga shari'ar addinin musulunci, ko shugaban ƙasa yana saman shugabancin ƙasa, ana gode shi a ɗaure shi. Ba wani mai makami duk nan wato Najeriya hawa ake bauta mawa da duniya. Shi ne sa ba a gane komi, ba a gane girman darajar shari'a. Domin abin da ake so, alal misali, ka bi shari'a daidai sawu da kafa, kana saba mata ana saba maka. Har kai wato ya kada girman ka in baka gane ka ce wai shin wai wane ne ya ce amma haka, a ce haka, a ce kana da wani sarki wanda ya yi ka, saboda haka shi an wajibi ka bi. Dalili ka saba ma wannan sarkin, wato wannan girman shi ya baka shi, saboda haka ya ka saba ma da kai. Dalilin saba mai wannan ya ka cancanci a wulakantar da kai, kai ma a gware ka yi maka hukunci, gobe ka ƙara ƙara in kai abin da zan wannan makami naka za a raba ka da shi, sai a raba ka da shi, don a gane ba mai girma in ba Allah ba. Haka shari'a iyaka take mi. To kowane ne ya zama wato ya ka gitta ma shari'a iyaka, sai a gitta mashi har kowa ya gane ashe ba mai girma in ba Allah ba. To sai aka kawo aka ce shi Ƙaruna nan, don kai in kana takama da nasaba, ka san nasaba ka aikin banza ce. Wallahi magana guda, ka zo ka bi Allah. Bin Allah ita ke hitar da kai wato aka ga wulakanci wato na lahira. Ai hadisi annabi yana kawa wa man wato abda alaihi amaluhu lam yusri alaihi nasabuhu. Kamar ina misali za mu kawo abin nan, sai a ce daga nan zuwa masallacin idi, duk wanda ya kai can wato ya kai can ne, wato ya kai me aljanna take da ɗaukaka, can ne ya kai za a cimma Allah, za a cimma annabi, za a cimma wali Allah, za a cimma dukkan masala. To daga nan sai annabi ya ce wa man abda ilaihi amaluhu, sai ya zama to ya ka tun daga wa muku har ya zuwa nan, duk wanda aikin shi ya nawantar da shi bai kai shi ba a can fakon idin nan inda zai samu ɗaukaka sa kuma lam yusri ilaihi nasabahu, dangane ne bai gaggawa kai shi can. Zaman ka kana ɗan sarkin musulmi, zaman ka kana ɗan shugaban ƙasa, zaman ka kana ɗan wani, wallahi bai kai ka can. Ibada ka kawai da bin Allah ka wato ya kashi zai kai ka can. Don gar ka zo ka ce ya kai ne wai ɗan shugaban ƙasa kake, wato ya ka ko ka ce kai ɗan wani kake, ka ce ya ka ba za ka bi Allah ba, sai ka koma ka kaskantacce kaskantacce wato ya ka lahira. Babu girma wato ya ka in ba bin Allah ba. Aka ce wa Hamana da Hamana duk mun halakar da su. Musa wala ƙar haƙiƙan ja'ahum ya zo musu bil bayyanati da mu'ujizoji alhujjaji da hujjoji az-zahiratu wato zahirai, sannan wato wal mu'jizatu arbahira da mu'jizoji waɗanda suka zama to masu rinjaye hankula. Min qablu tun kahin a halaka, tun kahin me kahin waɗannan mutane shine mu, su ne jama'a iyaka rasulu, su ne mutanen Makka, wa gairuhum min al-afaqi shine dummu wa dumu lura fastakbaru an qabulul haqqi, dukkan su waɗannan sai suka yi girman kai gabanin karɓar wato gaskiya, wai su wata ciya ce. To kana cewa kai wata ciya ce wanda yake ya ka alal misali kai na Allah ne, wato halkan mu abi da komi da komi da abin da ka mallaka, duk abin da wato ya ka kake da shi yi ma shi akai baka shi akai. In kana so ya ka alal misali ka samu girma, ya ka girma bin Allah. Ko da suka yi girman kai wato a nan an kabulul haq fil adala a cikin ƙasar Misra. Allah ya ce aiwa ma kanu sabiqin, ai ba su zama wato ya ka suna tsere mana, ko sun zama masu tsere mana, ba mu halaka su ba, yanzu ba suna iyaka cikin wuta ba. To duk wanda ya ƙi mu wato mamuratu wato ya ka shar'an wa marhiyatu shar'an zahiri wa batini wa ya zan wato ya ka ya ƙi bin kuduma wato ya ka na gaskiya, ya zan wato ya ka tsaya ya kame Ya halaka, ya halakar da wato aka mi na tare da shi. Fa'itina azabana, ba su kucci mu azaba mu, masu kere mu azaba mu.
صدق الله العظيم.